Assalamu alaikum, ahlan wa sahlan summa marhaban bikum. Gashi mun sake dawowa. Sai kuma wani sirrin sariƙul jinn. Babban sirri na kece raini ga marasa tsoro masu jarumar zuciya. Da farko mutum zai samu kashin raƙumi da kashin angulu, sai kuma kashin baƙin jaki, a dake su. Sai ku samu turaren hayatul jinn na haƙiƙa, ba turaren hayatul jinn na ƙarya ba, na haƙiƙa. Ku cakuɗe shi da wannan. Ranar Lahadi za ku fara, za ku yi aikin dare ɗaya tak shi ake yi. Za ku shiga ɗakin da ba kowa ba komi, ku rinƙa hayaƙi da wannan kuna wuridin ya jinnu ɗamshawilu, ya jinnu ɗamshawilu, ya jinnu ɗamshawilu 1000 tak. Haƙiƙa tabbas kuna cika adadin zai bayyana a gare ku. Da wata irin halittar da ba ku taɓa ganin ta ba, amma fa sai mara tsoro. Haƙiƙa tabbas yana da manya-manyan hannaye da sauran halitta dai, gajere ne baƙi ƙirin, ba tsoro ba fargaba ga jarumin mutum. Zai tambaye ka me kake so, ka gaya mishi a take kuɗi. Haƙiƙa tabbas ko a bankin duniya kuke so ya ɗebo. Duk inda kuka ce kuna buƙata zai kawo shi, amma a kiyaye. Banda dukiyar tsarkakakkun mutane sai dukiyar, banda dukiyar tsarkakakkun mutane sai dukiyar kafirawa da waɗanda ba sa fitar da zakka. Dukiya ce idan ya kawo muku shi ta ishe ku rayuwar duniya har ku bar wa iyalanku, ba shakka ba kokwanto ba gudu ba ja da baya. Wannan sirrin ya fi ƙarfin a ce jarabawa, tuntuni muna aikata shi. Sirri ne salin alin ba wata wahala mu a gare mu. Duk sati muna iya yin shi, duk sati, duk Lahadi. Haƙiƙa tabbas. Daga Asayidi Sharif Abdullahi Fafa Kamal, mai fadar asirin duniya da lahira a birnin Zazzau. Har yanzu dai ga sirrin kama 'yan ta'addan dai. Ana samun farar takarda mara zane a rubuta Ayatul Kursiyu ƙafa uku wake-wake, ɗaya da 'ya'ya da wasali, ɗaya ba 'ya'ya ba wasali, ɗaya da 'ya'ya da wasali. Sai a naɗe ta ta zama laya, a samu bakin baƙin kifi tarwaɗa ɗanye a cusa layar a ciki, a shanya su bushe inda mage ko kare ba zai taɓa ba. Idan suka bushe sai a sa a kwalba, a rufe a binne a duk inda ake so. Haƙiƙa tabbas mutum ko waye malaminsa a faɗin duniya, mutum ba inda zai je har sai an zo an ritsa mutum. Haƙiƙa tabbas daga Asayidi Sharif Abdullahi Fafa Kamal Albasi, mai fatar asirin duniya da lahira a birnin Zazzau. Muna gaishe da mutanen gidajen nan gabaki ɗaya tun daga kan farkon namba har tsakiyar namba har can can ƙarshen namba. Wanda bai gane ba ƙarin bayani sai ya fuskanci 090 sai 79 ga kuma 29 a gaba, ga 14, 14 kenan, sai can can ƙarshe 20, 20 kenan.
Ahlan wa sahlan summa marhaban bikum jami'an. Mun sake dawowa sai kuma sirri na gaba akan ibdalin sihiri, rugurguje sihiri, ragargaje sihiri, tarwatsa sihirin da aka binne ko a shuri ko a maƙabarta ko aka jefa a tsohuwar rijiya ko a ina ne ma dai. Duk bala'in sihiri ku samu kan baƙin maciji ku ƙone shi. Tokar shi da ita za ku haɗa tawada ku rubuta Yasin ƙafa ɗaya. Duk aya za ku rubuta batala kullu sihirin. Batala kullu sihirin wa makrin. Duk aya haka za ku yi. Idan kuka gama rubuta ku wanke shi. Sannan har yanzu ku sake samun kitson baƙin macijin ku narka shi ku zuba a rubutun. Kullum da daddare ƙarfe 10 na dare mutum kafin ya kwanta zai ɗiba ya yi wanka da shi a waje mai tsarki, ba soso ba sabulu. Haƙiƙa tabbas za ku ga mutum jikin shi yana mugun yauƙi, sannan kuma duk bala'in sirrin da ke jikin shi zai rugurguje ya tarwatse ya zama shafaffe a doron duniya, ya zama ba sha Allah. Haƙiƙa tabbas kwana 7 ake raba rubutun. Kafin ku zuba wannan kitson baƙin macijin, kafin a zuba za a ɗiba kofi ɗaya a shanye ya wadatar. Kullum haka za ku yi, sai kun ɗiba kun sha sannan ku zuba kitson fa idan aka narka shi. Haƙiƙa tabbas ko a ƙarƙashin ƙasa aka binne ko a ina ne a faɗin duniya, insha Allah sihirin ko makri ɗin zai zama ƙonanne, abin ƙonewa. Ga sirri na biyu kuma, sirri na biyu shi na kama 'yan ta'adda ne. Idan suka zo yi muku ta'addanci a gida, ko waye malaminsu ko shaiɗan ne ubansu, ba su isa su gudu su je ko ina ba har sai an zo an kama su. Insha Allah haƙiƙa tabbas. Sai ku samu ƙwan kazar gida. Idan kuka same shi za ku wanke shi duk dattin shi, idan ya bushe sai ku rubuta a bayan shi, gaba ɗayan shi ku rubuta ciki daban sa makithina fihi abada. Ku cike ko'ina da rubutun kar a bar sarari. Kuna gamawa ku shafe ƙwan da jinin da damul ifrit, damul ifrit turare ne. Sai ku samu ragowar likkafani wanda aka gwada matacce da shi. Sai ku ɗaura ƙwan a ciki, ku samu kwalba ta gilas ku saka a ciki, ku binne duk a inda kuke so. Sai kun tabbatar haƙiƙa tabbas da aikin sirrin idan kuka jarraba shi, wanda ya aikata shi zai tabbatar wa kansa yana aiki diman da'iman. Sai kuma sirri na biyu na farin lukudi ga wanda aikin tasrifi ke musu tashin wahala. Shi kuma yanda yake ba abu ne mai wahala ba, kawai mutum zai samu ƙwai guda huɗu. Idan ya samu ƙwan nan guda huɗu kuma, idan mutum ya rubuta ta 66, sai kuma mutum ya rubuta wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Wa kana fadlullahi alayka aziman zai rubuta wa kana fadlullahi alayka azima ƙafa 313.
Idan ya rubuta, sai ya rubuta kuma salati. Zai rubuta shi ƙafa 89. Idan ya rubuta shi duka, zai samu ‘yar madaidaiciyar tukunyar ƙasa ne tsaka-tsakiya. Sai ya ɗebo ruwan rijiya wanda ya tabbatar bai ƙafewa, ko ruwan kogi, kogin da ba ƙazanta a ciki kuma rani da damuna bai ƙafewa. Zai cika randar gaba ɗaya, sai ya wanke rubutun a cikinsa. Idan ya wanke rubutun nan, to sai ya samu zuma farar saƙa lita 1. Idan ya same ta, sai ya juye a ciki. Idan ya juye a ciki, to zai samo dabino. Kullum za a rinƙa ɗibar wannan ruwan rubutun a rinƙa dafa wa yara tea, yara a rinƙa dafa musu tea, har babba ma zai iya aiki da shi. Da wannan ruwan rubutun za a riƙa dafa tea ɗin. Idan aka dafa shi, sai a ɓare dabino a zuba wa kowa dabinon guda uku, a ɓare a zuba wa kowa. Idan yaro ko babba ya shanye shayin, sai ya cinye dabino. Kullum haka zai har ruwan randan nan ya ƙare. Haƙiƙa tabbas, matuƙar kuka taimaki kanku, kuka jarraba, kuka aikata shi, duk anguwarku, duk garinku, duk ƙasarku a faɗin duniyar nan, insha Allah ba wanda zai ninka ku a kowane fannin karatu da kuka fuskanta sai wanda ya irin naku. Haƙiƙa tabbas muna kan yin shi. Shi sa muka antayo muku shi, muka hankaɗo muku shi, muka turo muku don ku taimaki kanku da rayuwar iyalanku. Saboda yanzu mutum idan ba shi da ilimi kowanne fanni a duniya, Arab ko English, ya zama matacce mara amfani. Ilimi shine gishirin zaman duniya. Ko ya ilimi yake, ko ya mutum yake da ilimi, ko ya yake, ya fi ƙarfin jahili. Kuma duk inda ya fuskanta a duniya ba za a damfare shi ba, insha